Yallaɓai, na zo ne akan kes ɗin wannan yaron da ake yi akan wannan matsalar da ta faru. Ina son kuma wannan kes ɗin, yallaɓai, ba na son ya je kotu. Ina son ya mutu a nan, san yadda za a yi dai domin zuwansa kotun matsala ce ga siyasa ta a yanzu.
Kuma kaga kai mutum sananne ne, kana da jama'a da yawa, bai dace a ce siyasa ka.
Yawwa.
To yanzu ya kake so mu kenan?
To abin da nake so dai a yi, yallaɓai, ina son duk runtsi, duk dumu, duk wahala, yallaɓai, a samu kes ɗin nan ya mutu a nan gurin ba tare da an kai shi can ba. Tunda dai abin nan ya riga ya faru. Abin ne yake yallaɓai.
Wannan nawa ne?
Sadiqa! Sadiqa!
Yanzu mijina ne a cikin wannan rayuwar.
Ya Sadiqa haka ki. Yanzu shi ne lokacin da ya kamata in samu kulawa a gare ki. Ki zo ki taka mai rawa mana. Ki rawa. Shi ne zo mu taka Sadiqa.
Yaushe zan ga mijina a cikin dawwammamen hankali kamar yadda mazaje na sauran mataye. Zuciyata ina kallon ki a matsayin injin kantin ruwa. Da kika bari na aure mutum gafalalle na ita ta gaba ɗaya.
Ki zo mu taka mana.
Salamu alaikum. Hajiya Sadiqa.
San da zuwa.
Ya gida.
San da zuwa amma ina wuni?
Alhaji ina yini?
Ina gajiya.
Na gaji.
An wuni lafiya. Dan Allah dan Annabi mu ki haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ba ki tsine mu. Ni ne babban ɗan ki. Dan Allah ki tsine mu ci gaba. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki yafe mu.
Ibrahim, Ibrahim ya ce zama mahaifiyarka.
Ana ki zo mu taka mu rawa mu juya kin ki ke ba ya son kula da mutane da Allah ne kawai. Sadiqa!
Ashe! Ya mana ta kaga wannan tas! A gasa min kan daga baya a gasa min to ina? Alaiki salam.
Mai gida lafiya na ganka haka kuma ka dawo da wuri yau?
Idan ba lafiya sake
Inna lillahi.
na fita yadda na fita da dawo. Na daho ne ma na ga wani yaro ɗan acaɓa ya yi goyo kusan an hana goyo. Ne wuf zan kama shi da ya kiɓa babur da giya da ya kwasan ya sama da ni.
Inna lillahi.
Ina daga ƙasa na mutu.
Allah sa dai baka ji ciwo ba.
Allah ya sa ban karye ba. Ba abin ce ba ne ba komai hakan da gidan nan. Kwanta kwanan nake.
Hayatu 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 miskina. Hayatu nawa ne kadai.
Ina ce.
To ai dama haka rayuwa take. Yau fari gobe baki. To ai albishir.
Bayan ka tafi, na yi wa Hajiya waya. Ka san wata ya yi nisa. Ta kawo mana buhun shinkafa, buhun wake, katan ɗin taliya, katan ɗin makaroni, kai har da kayan cefane ma, har da kaza.
To sai me? Da hajiya ta kawo ne katan ɗin kaza, katan ɗin makaroni, sai me? So kike ni zan karɓa a gasa mana ko kuma a dafa mana mu fara ci, ƙarshe ke mana gori, to ba zai yiwu ba.
Haba mai gida, me abun gori?
Billahi la ilaha illa huwa, ba zai yiwu ba.
Ai ni tsakanina da kai ban gori.
Nawa aka yi? Mata nawa ne da suke ba wa mazajen su ɗan wani abu, ƙarshe da wani abu ya haɗa su su musu gori.
To ai ni ba irin wayannan matan ba ne ba.
A goshin ku ake rubutawa?
Yanzu dai ka yi haƙuri.
To ni dai ban yarda ba. In ta zo ta kawo wayannan kayan, idan akan ta kawo su, ta zo ta zuba akan ta tafi da su. In amalanke aka zubo, a zuba amalanke a mai da su. Fara girkawa. Kina girka kuwa dole zai ɓaci.
Ka yi haƙuri.
Kuma in mutu da yunwa.
Idan na girka dai ka yi haƙuri. Bari in
Kina girka ba sa.
Ka yi haƙuri.
Na gaya miki fa. Wannan su suka yi. A. Ya. Idan na suke na ƙara awa 2, sai na wuce abinci ba. Sai ta muka. Na da wuta. Yadda kake jin muke jin imani na yajin aiki. A kwashe ka ranga-ranga yin wata cin ma. A kai ka asibiti a cikin ana yajin aiki. Shi kenan sai kiyama. Allah ya kiyaye.
Mai gida? Me haka? Me haka?
Ina so da kai ko biya da yefa abin da ta samu abinci. Idan dai za ka dinga daurewa kana dirza masa tsohon abinci. Musamman wajen shinkafa, yanzu nan suka zuwa ce yes! Idan Allah ya taimake ni na samu wajen shinkafa, ni nake yi kamar inda kika san siminti.
Shi ne a tsohon daren nan za ka fito ka dinga cin abinci?
Waye ci abinci nake ci? Na ce miki kuraje kuraje ne fa fuskata, kuma ga ba kuraje a fuskata. To in na ci ga min yau ne, in gobe in Allah ya kai mu gobe mutum zai je ATM ina in samu kuɗi. A cikin ATM ina da kuɗin wajen buhu 40 na shinkafa. Kuɗin
Malam Hayatu, Hayatu na Sakina ita kaɗai. Lallai yunwa ba ta da hankali. To ai ni ba na irin cikin matan nan da suke wa mazajen su gorin abinci. A kawo maka ruwa?
Mun gode can.
Wai wanda.
To ƙarasa abinci.
Wala wuri ne ga. Abu na ƙara yamma.
A abin da ya sa kina nan. Shiga da shi ciki. Irin waɗannan. Yana da wala yana da shi da baki.
Tunani na.
Ko da ana
Wajen yan gobe.
ina ka samu su?
Wajen yan gobe. Na san sai kwaki ma.
Sabon gani.
Ya yi da ni bani kuma su ci a cikin.
Yana bai sa Uga ya kira wani jiya. Da shekaran jiya. Su ne ranakun waɗanda su ne na ƙarshe da aka fara na yi. Uga ya kira ni ina ta faɗa. Kuma ya tabbatar min cewar mutuƙar na dawo a waɗannan kwana 47. Sai an danna na azaba. Kuma sai an ɗanɗana mun azaba ta kuɗaɗen da aka bani. Na kuɗin mutane da abinci. Wonderful. Travelers. Na riga na kamo masu. Na gama komai.
Masha Allah.
A ina ba. Rike ni da.
Ina masu Ya yi kyau.
Masu laifi Masu laifi tun daga Bauchi. A tashin farko daga nan Kano sai da na shiga Bauchi. Tun da na shiga Bauchi a kogon dutse nake. Daga Bauchi na shiga Gombe, daga Gombe na danna ne wani ne ma ya Sai da na je Jalingo dai kwana 3 sai na karaɗa ban zaɓi ko ina sai na je ƙasa. Daga ƙasan sai na shiga Bukari na shiga yi. Sai na je aka ce sun shiga zuba. Sai ga ni a Bakasi. Da na zo Bakasi ne kamar zan kwana kai sai na fasa. Sai da na zo Ikko, na zo gada ta tafi ne kamar zan yi bacci sai na fasa. Sai ga ni a Kure, sai ga ni a Shafa, na zo wajen ne kamar zan ci abinci na fasa. Duk da kama masu laifi. Sai na wuce sai da na je gada ta inda zan shiga wato da mai lokaci. Ina kamar zan shiga sai na fasa. Ai da na dawo da baya sai ga ni a Shafa ne kamar zan kwana uku fasa kwana biyu na wuce. Sai da na dawo Abuja na shiga Lakwaja. Sai na zo Nasarawa ne kamar zan yi aiki sai na fasa aiki. Sai da na zo ta a nan ne muka rinka lugudan kulki da su. Muka rinka lugudan kulki da su. Sai da kulki na suka kare gaba ɗaya. Igiya sai da Damun hatsi haka na an kwata. Na ɗauro su da taho da su. Ai na haɓa su suna cikin gida na.
Sajan a dawo.
Every man here, get ready because anything can happen about the king.
Sajan zaɓe. Sajan. A biyo. Sajan gaskiya an yi fama da.
Allah bai.
A ba mu
Inna lillahi.
Kana nufin Ibrahim yana daga cikin masu aikata miyagun laifi a garin nan?
Hakan Ibrahim ne, kuma gawurtaccen mai laifi ne, sai dai laifinsa ya iya takunsa, ba a fili yake aikata sa. Mu ma sai da muka yi bincike mai tsanani sannan muka tabbatar da abin da ake zargi a kansa.
Ka tabbata ba kuskure aka samu ba kuwa? Saboda na san Ibrahim, faɗin sani. Ina jin bayan iyayen Ibrahim babu wanda ya san shi. Gaskiya ina tantama ba na jin Ibrahim zai aikata wani miyagun laifi. Shin wani laifin ma kuke tuhumar shi da yana aikata?
Ogasa, Ibrahim gawurtaccen dila ne mai sayar da kuma safarar hodar Iblis da miyagun ƙwayoyi. Na hannun damansa ne suka samu matsala. Shi ne mu kuma da muka samu wannan labari muka bincike muka tabbatar da laifinsa. Kuma yana daga cikin mutanen da suke barazana ga rayukan mutane da kidnapping ɗin jama'a da duk wani abu da ake ganin laifi ne, a gaskiya Ibrahim yana.